المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A wannan littafi mai suna rabon gado a tsarin shari'a, za mu yi darasi yau na 12 ko? Darasi na 13. An ba manta muna cikin magana akan ƙa'idodin rabon gado. Wannan mun kawo ƙa'ida ta 11 inda ake cewa 11: babu wanda yake hana tsatson mamaci gado sai tsatson da ya fi shi kusanci da mamaci. Hakan nan babu wanda yake hana asalin tushen mamaci gado sai asalin da ya fi shi kusanci da mamaci. Ko a ce malamin ƙa'ida ce, tushen mamaci ba mai sha mai su a gado sai tushen. Hakan nan tsatso ba mai hana shi gado sai tsatso. Na sanin yi wannan. Kaga shi mamaci mutum masu gado akwai samansa, shine uba, kaka, kakan kaka, kakan kaka, kakan kaka, shine sama. Akwai ƙasansa, shine ɗa, ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, ɗan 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 ɗa, ko kuma ɗa, ko kuma ƴar ɗa, ko ƴar ɗan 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 ɗa, ko ƴar ɗan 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 ɗa. To shine tsatso kenan. To shi tsatso ba mai hana shi gado, kamar jika, ba wanda zai hana jika gado sai dai ɗa. Jikan jika ba mai hana shi gado sai dai jika. Jikan jikan jika, a gane ko? Kamar ka ce ba mai hana jika gado sai ɗa. Ba mai hana tattaɓa kunne gado sai jika. Ba mai hana gado sai tattaɓa kunne. To shi ne ma'ana ƙasa. Ma'ana da za a ci mamaci ko ga wani jikansa ne na wajen 10, amma ga babansa. To wanda ba zai hana wannan jikan jikan, duk abin da ɗa zai yi, wannan jikan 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 shi ma zai yi. Haka nan da za a ce mutum ga ɗansa amma ga kakan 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 kakansa, wanda da ba zai hana shi ba. Domin wanda yake hana kakan yake hana kaka gado shine uba. Sai kuma uban kaka kuma ya hana uban kaka, uban kaka ya hana kakan kaka. To ma'ana sama shi take hana sama ko ƙasa. Na 12, duk wanda ya dangantu zuwa mamaci ta fuskar mace baya cikin magada, in banda kaka, uwar uwa da yan uwa da ummai. Shi ma ka riƙe wannan. Ana samun kusanci da mamaci a mafi yawa ta hanyar namiji. Amma duk wanda yake me alaƙarka da mamaci mace ce, to ba za ka yi gado ba. Malakun ce ba ka cikin magada. Domin kaga an sami yadda sai dai an zo da arhami za mu yi su. Shi zama da arhami, mutum ne ya mutu ba shi da ko ɗaya daga cikin magadansa, to sai a nemo wasu ƴan uwa wanda ba sa gado sai su gaje shi, wanda za mu zo bayani a kan wannan. Amma ka sani, idan ka samu kusanci da mace to ba ka da gado. Wanda kawai yake samun kusanci da mace ya gado mutane guda biyu ne, ka riƙe su. Amma aka zo aka ce da kai me ya alaƙa ka da mamaci, ka ce ai shine mahaifin mahaifiyata, to ba ka da gado. An ka ce shi ce an sallame ka. Ko ka zo ka ce me alaƙa ku da mamaci, an gane ko? Ka ce alaƙa ku ai me alaƙa ku da ka ce ai ni na haifi mahaifiyarsa, to ba ka da gado. Kaga mace a tsakanin waye kawai shine yan uwa da ummai, yan uwa da ummai su ne wanda nasi ya zo. Me ya alaƙa ka da wanda ya rasu? Shine uwar mu ɗaya da shi, uwar mu ɗaya da shi. Me ya haɗa kuna mace? To shine kawai zai gado. Ko a ce me ya haɗa ki da mamaci? Ki ce uwar mu ɗaya da shi kaɗai, to shi ma za a yi gado. Me zai hana ko ce a ba zan ce za a yi gado ba, sai ce yana daga cikin magada. Domin ina ikan cewa ɗin uwa ɗaya, amma wani kuma ya hana yin gado. Kamar ɗa namiji ne ko mace, in yana nan ɗan uwa da ummi ko ƴar uwa da ummi ba za su yi gado ba. Uba ko kaka in yana nan ƴar uwa da ummi ko ɗan uwa da ummi ba zai yi gado ba. An fahimta?
Namiji ko mace, saman mamaci namiji, su suke hana ‘yan uwa da ummai gado. Amma an banda su ba mai hana ɗan uwa da ummai gado. Ko ɗan uwa wanda yake uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mamaci baya hana wanda suke uwa ɗaya cin gado. Ballantana wanda suke uba ɗaya da mamaci baya hana cin gado. To shine na farko wanda kusancinsu da mamaci ba ce ta haɗa su, amma zai yi gado. A riƙe wannan. Na biyu kuma uwar uwa. Uwar uwa me ya haɗa ki da mamaci? Mahaifiyarsa na haifa. Ta ce dattijo ina da gado. Ta ce ki saurara. Domin ita uwar uwa tana da ƙarfi, uwa ce kawai take yana ta yin gado. Amma an babu uwa ko uba ba zai hana gado ba. Ya rasu, ya bar ƴaƴansa, ya bar babansa, ya bar matarsa, ya bar kowa, amma bai bar uwarsa ba. To sai an ba dattijuwa. Ita uwar uwa, uwa ce kaɗai take hana ta gado. To kaga to da ɗan uwa da ummi da uwar uwa, to su ne suka samu kusancin su da mamaci ba ta ce a tsakiya, amma suna yin me? Suna yin gado. Me za suna yin gado? Ba sha ɗaya dole sun sa sun gado ba. Haka mai ta uwar uwa, in akwai uwa ba za su yi gado ba. Ɗan uwa da ummi inda ɗa ba zai yi gado ba. Amma suna daga cikin me? Magada. To amma in ban da wannan, wanda ya samu kusanci da mace baya daga cikin magada sai mutum biyu. Sai ƙa'ida ta 13. A matsalar gado ɗaya ba a samun haɗuwar masu gadon rubi'i ko sumuni ko sulusi ko sulusani fiye da ɓangare ɗaya. Wanda kuma an zo kada misaloli ne. Kamar yadda faralin sumuni baya haɗuwa da faralin rubi'i ko sulusi har abada. Wannan ba za ka fahimci wannan gado sai ka san matsalar gado ka goge. Za ka cewa ai in an samu wani ba za a samu wani ba. Amma bari na yi muku misali wanda za ku gane a wannan. A matsalar gado a ce a ciki akwai wanda zai samu 1/4, kuma akwai mai samun 1/8. Da a gado ɗaya ba zai yiwu ba. Domin mai samun 1/8 ɗin nan, mai samun 1/8 ɗin nan, wa mai samun 1/8? Mace ce ko? To, wa mai samun 1/4? Ko mace ko miji. Ko mace ko miji. To za a ce in aka ce mutum ya mutu, ya bar matarsa kuma ta bar mijinta, to waye mijin kenan? Ba ta shi ba za su haɗu ba kenan. Ba su haɗu ba kenan. To shi yasa ba su haɗuwa. To shine irin wannan misalolin ne sai na dunkule su a nan. Saboda in zan yi bayani dalla dalla zai ɗauke mu lokaci. Amma idan mutum yana matsalar gado ya san in dai akwai wane to babu wane, in dai akwai mai cin kaza to babu mai cin kaza. Ƙa'ida ta 14, mace ba ta kaɗaita da yin asibci in ban da uwar gijiyar ‘yantaccen bawa ko baiwa, sai ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li'abiya idan ta haɗu da ɗiya ko ɗiyar ɗa. A cikin mun yi bayanin asibci ko? Shine wanda yake da kaso a gado ba ƙayyadajje ba. To duk masu yin asibci maza ne, ko kuma namiji shi asibci da ‘yar uwarsa mace, sai su yi asibci. Amma mace ita kaɗai ta yi asibci, a'a, sai ba ta yin asibci. Sai dai ta yi asibci da wa? Da namiji. Mace kuma take yin asibci ita ce uwar gijiyar bawa, ma'ana mace ce ta ‘yanta bawa, da ta ‘yanta shi da ya mutu babu wanda zai gaje shi, to mace sai ta yi mai, sai wannan uwar giji sai ta yi mai, sai ta yi asibci. Kamar yadda a cikin hadisan gado mun yi bayani ko, ya ‘yar Hamza ibn Abdul Muttalib ko, lokacin da bawanta ya rasu ya bai ‘yarsa guda ɗaya, manzon Allah sai ya bawa ‘yarsa rabin gado, ragowar rabin kuma sai aka bawa wadda ta yanta shi asibci. An gane ko? Asibci. To kaga mace take yin asibci shine mace da ta yanta bawa ko baiwa take asibci. Na biyu kuma sai mas'alar da ‘yar uwa shaƙiƙiya idan ta haɗu da ɗa Ɗiya, ɗiyar mamaci, ko kuma jika, ko kuma ɗiyar ɗa. An gane? Ko kuma ‘yan uwa li'abiya ta haɗu da ‘ya ko ɗiyar ɗa. To a nan ‘yan uwa shaƙiƙiya ko ‘yan uwa li'abiya sai ta yi mai, sai ta yi asibiti. Bari ku ji yadda abin yake. Kun san wayannan matan guda huɗu, gadon su kusan iri ɗaya ne. ‘Ya da ‘yar ɗa. ‘Ya tana gadon rabin dukiya. Idan su biyu ne, sai su gaji 2 bisa 3 na dukiya. In an ce ‘ya, to in babu su kuma an haɗe da kuma ‘yar ɗa. ‘Yar ɗa in ba ‘ya tana gadon rabin dukiya. In su biyu ne sama da haka suna gadon 2 bisa 3 na dukiya. Irin wannan gadon haka ‘yan uwa shaƙiƙiya take yi. ‘Yan uwa shaƙiƙiya tana da rabin dukiya, tana gadon rabin dukiya. An gane ko? In ita kaɗai ce. Idan su biyu ne sama da haka suna gadon 2 bisa 3, 2 bisa 3 na dukiya. Idan ba uwa shaƙiƙiya, ‘yan uwa da abiya sai ce tana irin wannan. Kamar yadda nan ‘ya ta fi ‘yar ɗa ƙarfi, haka nan shaƙiƙiya ta fi li'abiya ƙarfi. Gadon da ‘ya take yi in ba ta nan, ‘yar ɗa tana yi. Gadon da shaƙiƙiya take yi in ba ta nan, li'abiya tana yi. An fahimci wannan? To abu na biyu, irin gadon su ɗaya. Ma'ana ‘ya ko ‘yar ɗa tana gadon nisfi. Shaƙiƙiya ko li'abiya tana gadon me? Nisfi. To sai aka haɗa a gado, mutum ya mutu, ga ‘yarsa ga kuma shaƙiƙiya. Wa za a ba nisfi? Eh? Yawwa, yasa shari'a ke. To a nan sai a ƙa'idar ilimin gado, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya yi, ya kasafta ya ce haka annabi ya yi. To a irin wannan sai a ce shaƙiƙiya sai ki bar wancan nisfin. Ko a ce shaƙiƙai sai ku bar wancan 2 bisa 3, sai ku dakata. Waɗannan da suka fi ku ƙarfi bari su ɗebe abin da ya ragowa a ba ku. Mutum sun zama a zure kenan. Mutum ne ya mutu, ya rasu, ya bar yarsa, ya bar yarsa, ya bar matarsa, ya bar ƴar uwarsa shaƙiƙiya. Sai a ce a bawa yarsa rabin dukiya, a bawa matarsa 1 bisa 4 na dukiya. Ke shaƙiƙiya sai ki ɗan dakata, ki ga abin da za a yi. Asalin mas'ala ta zama daga, ta zama takwas a ita mata sai a bata me? Waye rasu? Na namiji, miji ne ko? Sai a bawa mata 1 bisa 8. Ita kuma ya a bata rabin dukiya. Daga ne asalin mas'ala takwas. Nawa ne rabin takwas? Sai a bawa ya huɗu. Ita kuma wannan a cikin takwas sai a bata ne ɗaya. Saboda a cikin takwas an ɗebe huɗu, an ɗebe ɗaya, sauran nawa? Uku. Ta ce wannan ukun sai a ba ita wannan shaƙiƙiya ɗin. An gane ko? To kaga na shaƙiƙiya ta yi ne asibiti. Haka nan in ba shaƙiƙiya ba ce ba, in ma li'abiya ce, ita ma haka za a ba ta. To shi ne ake cewa za mu zo nan gaba wata ƙa'ida da ake cewa ku sanya ‘yan uwa mata suna yin asibiti idan suka haɗu da ‘ya'ya mata masu cin gado. Suka haɗu da ‘ya'ya mata masu cin gado. To a nan abin da kai suke nuna ba, a nan ne kawai za a ce mace ta yi gado da asibiti. Yaushe ne? In dai ba uwar gijiyar bawa ba, to sai dai in shaƙiƙiya ce ta haɗu da ya, ko kuma li'abiya ce ta haɗu da ya. Ko ka ce ko shaƙiƙiya ta haɗu da ya ko ‘yar ɗa, ko kuma li'abiya ce ta haɗu da ya ko ‘yar ɗa. To a nan shaƙiƙiya sai ta me? Sai ta asibiti. Sai ta yi me? Asibiti. Sai ta zama kamar yadda ɗan uwa shaƙiƙi zai yi gado, haka za ta yi gado.
Kamar yadda ‘yan uwa li'ummi da ɗan uwa li abi zai gado, haka li'ummi za ta yi gado. Shi yasa in ka samu wannan mas'ala, mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar ƴarta, ta bar ɗan uwanta li abi, ta bar ɗan uwanta shaƙiƙiya. Mai ce ta rasu, ta bar mijinta, an gane, ta bar wa mijinta, ta bar ‘yarta, ta bar ɗan uwa shaƙiƙiya, ta bar ɗan uwa li'abi. To a nan za a ba wa ‘yarta rabin dukiya kai tsaye, shi kuma miji za a ba shi ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa huɗu. Sai a ce ita kuma shaƙiƙiya a nan sai a ce a ba ta ragowa. Li'abbi sai a ce ba ka da gado. Sai ce ya haka? Sai a ce ai shaƙiƙiya a nan asibiti take yi kuma ta fi ka ƙarfi. Saboda asalin dukiya sai a raba ta huɗu, sai a ba wa ya biyu, a ba wa miji ɗaya, a ba wa shaƙiƙiya ɗaya, a ba wa li'abbi a huɗu. Yawa, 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 to shi ne abin da wannan ƙa'ida take cewa, sai zama ƙa'ida ɗaya. Diyar ɗa tana gadon sulusi, kuma tsaya nan.